Ka ce a'a, kai ba Sala ba ne ɗan gidan Jatau a kotu, ka kalle shi ka gaya mai wannan, to sai ce ɗan wanka a yi mabulala 10 don ya gane ba wannan Salan ba ne na unguwarsu, ballantana annabawa. Shi sa Allah tabaraka ta'ala ya matsa akan mutane su san girman annabi. In sun san girmansa zai sa su kalle shi a mutum, amma ba irin mutane ba, su kalle shi a mutum na daban. Abin da ya kwari ya cuci Qurayshawa, kafiran Qurayshawa, ai su ma haka suka ce. A cikin Allah ya ba mu labari a cikin suratul Furqan, wai wa qalu ma li hadha ar-rasul yaqulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wani irin annabi ne wannan yake cin abinci, kaji ba, kuma muna haɗuwa ma fa da shi a kasuwa yana tafiya ya je cefane. Wai laula unzila alaihi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Me yasa ba a haɗo shi da mala'ika ba? Kaji ba, ko a haɗo shi da wata taska, ko ya zama yana da wata wato lambu wanda zai ringa shigar da mutane yana gwada musu shi ne. Azzalumai suka ce wai ba wanda kuke bi sai abin wato sihircewa. Allah kiyaye. To duka abinda nake so in kawo mutane gurin shine, me yasa ake son mutane su san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda kada kasancewarsa a mutum wannan ya ruɗe su ya sa su halaka. Kuma an yi haka yanzu a yaƙin Tabuka, ba an yi ba, taguwarsa ba a ganta ba sanda aka fita, ya ce a je a nemo ta, aka yi ta binciken taguwa, aka yi ta nema ba a ganta ba kwanaki. A nan munafukai suka samu dama suka fara magana, ya ce suna cewa wai ya ce shi annabi ne, ana kawo masa labari daga saman bakwai, amma yanzu taguwarsa ta ɓata ya kasa nemo ta, ana ta neman ta. An fahimta? Me ya ruɗe su? Saboda ya yi hali irin na mutane, ya ce taguwa ta ɓata a je a nemo ta. Sai wannan labari ya zo ma'aikin Allah sallallahu sai tara mutane, ya ce me yake damun mutane suke shakka akan annabci na? Ya ce wallahi ni annabin Allah ne, taguwata tana gu kaza, ta je cin abinci ne, ciyawa ta sarƙafe mata akala, da wane da wane ku je ku tau da ita. Kaga ya canja daga wancan da suka sani ana neman taguwa. Kaka rudu, kuna tare da shi ko a tafi neman abinci, wata ran ma fa sai kuna tare da annabi, kama annabi Zakariya, sai abun gudu ya kama, sai ku yi gudun da annabi a guje. Mutanen Banu Isra'ila ba ka suka ba annabi sa a guje ba, saboda me? A lokacin ya siffanta da siffan mutane. To wannan abin shi kuma shi yake ƙwaron marasa rabo, sai su ce ai duk equal ne mu da shi, ba wani bambanci da larabu da shi da zaka, sai su kiyarda. To shine abin da ake ta son a haska maka tun daga malamin unguwa da manya da manyan bayan Allah, tafi tabi'u tabi'una tabi'una as-sahabatu, haka zo kan annabawa, haka zo kan shugaban annabawa. Kar ka gan shi an ce maka sunansa mutum kuma kai masa kallo irin na mutane. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ya faɗa ya ce ni mutum ne irin ku a halitta, amma ba ɗaya nake da ku ba. Tun daga ayan ma sai aka ce yuha ilayya, kai ana maka wahayi. To shine dai abin da ake ta so mutane su gane, su kalle shi sallallahu alaihi wasallama a irin kallon da ya kamata a yi masa. To a nan ne a wajen wato ƙoƙarin nuna wa mutane irin kallon da za su yi wa manzon Allah sallama, to a nan sai wasu suka tuntuɓe, sai wasu suke ganin wai kamar an shiga hurumin Allah, sai su ringa ganin girman darajojin da aka bashi.
Sai su ce ai wannan darajojin sun masa yawa, ko ai wannan darajojin bai kai su ba, ko kuma a'a kan ku bara ba haƙƙin tauhidi, haƙƙin tauhidi. Kaga rashin sani. Menene tauhidi? Shine kadaita Allah. Menene kadaita Allah? Shine gasgata manzon Allah. Ai in zaka shekara 1000 kana kadaita Allah baka gasgata manzon Allah ba girmama shi ba, wannan kadaita ba za ta yi ma amfani ba. Sai ta zama irin ta kafirai. Ai su ma suna cewa sun yarda da Allah, matsalar su wai annabi ne ba su yarda da shi. To ina Allah zai karɓi imanin su? Ai shika-shikan musulunci guda nawa ne? Biyar ne. Haka ne? To mu ƙirga tare. Wanne ne na ɗaya? Shahadatu Allah ilaha illallah. Shine ɗaya ko? Wa anna muhammadar rasulullahi. Nawa? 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 Ɗaya. Ɗaya. In baka yadda ba kuma shi da zaka gani. Shahadatu Allah ilaha illallah kace ɗaya, wa anna muhammadar rasulullahi kace biyu, wa iqami salati kace uku, wa ita'i zakati kace huɗu, wa sawmi Ramadan kace biyar, wa hajjil baiti ina za ka kai ta? Sun zama shida. Sai dai su zama ɗaya. Shahadatu Allah ilaha illallah kan ka rufe bakin kace wa anna muhammadar rasulullah sai kace ɗaya. Da aka ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ai ba cewa aka yi shikenan shi ya zama Allah ba. Aha, ba ka zama jahili ya ba dan uwana. Ko Ibn Qayyim gashi na gaya maka lillahi haqqun la yakunu li ghairi wal abdi haqqun huma haqqani. In ana magana bayi to kar ka shigo da maganar mahalicci. In ana maganar mahalicci kuma kar ka sa bayi a ciki. La taj'alul haqqaini haqqan wahidan. Duk da shi ma mai magana ba gama gamsuwa ita ba, amma da ya faɗa ya ce ka haƙi biyun ku haɗe shi ya zama ɗaya. Shine nake sa misali a masallaci, misalin da aka bamu na Shehu ta Ambo, Allah ya ji kansa. An ce Shehu ta Ambo yana tambaye wani a cikin hadimai ne ko yaya ne, an taru yana so ya nuna ni'imar da Allah ya masa daga ciki har yana kai na ƙasa da shi Maka. Sai ya tambayi wane wane ne ya kai ka Maka wancan shekarar? Sai ya ce wai Allah ne. Kaga magana haka take ko? To amma ba haka ya kamata ya ce ba, tsakanin da Allah. Ya ana magana bayi za ka ɗauko malati ka sa a gurin. Shehu ta Amba sai ya fusata, sai ya ce to bana ma ya kai ka. To ya za ka tsallake wasu da? Ai sai ka ce algafata malam, kai ne ka kai ni, kai Allah ya kaddara ka kai ni. Shi ne zancen. Amma ba gware sai ya zo ya ɗauko haƙƙin Allah sai ya ɗora wa bayi, sai ya ɗauko haƙƙin bayi sai ya ɗora Allah. To ai wannan rashin sanin Allah ne. Saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gasgata shi da imani da shi da masa biyayya shine sanin Allah. To da na so kada kai masa irin kallo adi irin yanda ake wa mutane, shi kai masa kallo na daban. Ko da ka kalle shi a irin mutane, ka gan shi mutum ne irin shakalin mutane, ba mala'ika ba ne ba kaza ba ne, to ka masa kallo na basharul lakal bashari, to shine kai arziki. Idan ko baka yi masa wannan kallon ba, to ba za ka yi arziki ba, sai ka ringa masa irin kallon su Zulkhuwaisirati. Suna ganin su Zulkhuwaisira a gurin su Annabi sallallahu alaihi wasallama za su iya mai wa'azi ma, haka suke gani. To ai haka suke gani, tunda su masu kare tauhidi ne, shi ma za su aiwatar da tauhidin a kansa. Sai ya zo ya rabo, sai Zulkhuwaisira ta ya tashi ya jawo masa aya a cikin Alkur'ani, sai ya ce wai ittaqillah. Ai aya ce gashi nan a cikin Alkur'ani, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Amma me bambancin waccan ta Alkur'ani da wannan da Zulkhuwaisira ya faɗa? Wannan raina manzon Allah a cikin ta sai ce wai ittaqillah. Ka ji fa magana. To wannan ta ja masa shikenan kuma ya tafi, har ma ya jawo wasu a wuta. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka sai ka san da wa kake mu'amala. Su wanda kake mu'amala da shi sunansa Sayyidul Anbiya'i, domin annabawan ma ba ɗaya suke ba. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin, har zuwa ƙarshen aya. A gurguje saboda lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗi wasu daga cikin falalolin da baya-bayan da Allah ya masa dan ya rarrabe kansa da ragowar mutane. Al-Imam Malik da Al-Imam Al-Bukhari da Muslim sun kawo hadisi daga Abu Hurairah ta manzon Allah ya ce, inni Lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. Kaga dai sai da ya faɗa da kansa. A wata riwayar ya ce ayyukum misli, a cikin kuwaye iri na? Babu. Kamawa ta yi ya gaya musu haka, saboda sun ga yana wisali yana azumi, sai kwan uku bai ci bai sha ba, kwana uku. Su ma suka ce za su gwada, suka buga suka buga na gigama, sai aka ga wata. Ya hana, sai ce ku daina, a cikin kuwaye iri na? Babu. Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin al-Imam Tirmidhi, ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adam ranar alkiyama ba da alfahari ba. Wa bi yadi liwa'ul hamdi, tutar yabo tana hannuna, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ma min nabiyyin yawma idhin adama faman dunahu illa tahta liwa'i. Babu wani annabi a wannan ranar tun daga kan annabi Adamu har zuwa na ƙasa, to yana ƙarƙashi na a ranar. Sai ya ce wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne wanda ƙasa za ta fara buɗe a fito, ban faɗa dan alfahari ba. A wata riwaya ta al-Imam Tirmidhi daga Abu Sa'id ya ce ana awwalun nasi khurujan, ni ne farkon wanda zai fara fitowa ran alkiyama, za bu isu an tashi ba wanda zai miƙe sai na miƙe. Wa ana qa'iduhum idza wafadu, in kuma sun taho ba wanda ya isa ya shiga gaba sai in na shiga gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ana khatibuhum idza ansatu, in suka shiru kowa ya shiru ba wanda ya sai magana sai ni. Shine ma'anar khatibul umami. Yace wa ana shafi'uhum idza hubisu, ni zan cece su in an tsare su ran alkiyama. Wa ana mubashiruhum idza ya'isu, ni zan zo musu da albishara in kowa ya ɗeba hasu. Har annabawa kasadu abahum adaman bi tahayyuli, Isa wa Musa Nuha Ibrahima, Allahu qad salla alaihi wa sallama. Injina bahani kullun tadhakkara minhu fi'lan madiya fa ajabahum nafsi zhabu liswa'iya hatta ataw hadha an-nabiy al-mahiya fadana fahukima bihi mutahakima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Yace to ni zan fara zuwa da bishara. A wata riwaya ya ce ni za a fara tsaga ƙasa in fito a mun tufafi daga kayan aljanna. Sannan ya ce summa aqumu ala yaminil arshi, sannan je in tsaya a gefen daman al'arshi. Sai ya ce laisa ahadun min al-khalaiq yaqumu zalika al-maqami ghairi, ba wanda isa ya zo ya tsaya a wannan gurin rana a ranar, ni kadai zan tsaya. Shine wannan kirarin da wannan babban bawan Allah Sultan Abdulhamid Khan yau manzo Allah wata kasida wanda sai da aka rubuta da ɗanyen gwal a saman harami, da ɗanyen gwal. In ka je ka kalli sama, in ka shiga roba kalli sama, za ga an rubuta ta ana ya manya qumu maqamal hamdi munfaridan lil wahid al fard lam yulad wa lam yalid, ya man tafajjarat al anharu nabi'atan min isba'ihi farawal jaysha bil madadi. Ya wanda ran alkiyama zai tsaya bayan kowa ya zauna shi kare zai miki. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ba mu albarkan manzan Allah. Wannan shine kaɗan daga abin da ya faɗa na girmansa. Kuma Allah ya taimaki sahabbansa wanda suka zauna da shi ba su yi masa kallo irin na normal mutane ba, ba kallon Zaidu da Amru da Bakaru suka yi. Kallon da suka yi masa shine kallo na daban. Barakajin da suke ganinsa. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Urwatu dan Mas'ud, yace na je gurin manzon Allah sallama na ga abun mamaki. Yace fa wallahi ma tanakhama Rasulullah sallama nukhamatan illa waqa'at bi kaffi rajulin minhum. Wallahi ya rantsi annabi bai taba yunkuri zai zubar da yawo ba, kuma yawon ya zube a ƙasa. Wallahi yana zubarwa ya ce sai dai ta fada hannun wani a cikin sahabbai. In ta fada hannunsu me suke da ita? Sai ce fadallaka biha wajahu wa jildahu. Sai mutum ya shafe fuskarsa, ya shafe fatarsa da yawun manzon Allah. Albarka ta zo. Wa iza amara ibtadaru amrahu, in ya ce ku yi kaza da gaggawa suke yin umarninsa. Wa iza tawadda, in ya zo zai alwala, kadu yaktataluna ala wudu'i, ya ce wallahi kamar za su yaki akan samun ruwan alwalan manzon Allah. A can ɗaya riwayar in kana da ina sunan littafin da kuke biya, Man sakin hadisin nan, Umdatul Ahkam. In kana da Umdatul Ahkam ka duba, akwai hadisin a ciki. Da ya je aikin haji abin ya gagara, dole sai dai ya shiga ɗaki haima ya yi alwala, saboda cikowa da kokawar da ake akan taɓa ruwan alwalarsa. In ya yi ruwan alwalar sai ya zuba a akushi ko a kwano, sai a bawa Sayyidina Bilalu ya fito da shi. In Sayyidina Bilalu ya fito da shi, sai aka ce fa min na'ilin aw nadih, mai ƙarfi ne yake iya zuwa ya taɓa ruwan ya shafa, amma wanda ƙarfinsa bai kai ba sai dai in ya shafa wani ya shafa, kai kuma ka shafi jikinsa. Wallahi haka suke kallon manzon Allah. Yanzu inda 'yan yau ne aka yi haka, cewa za su yi an yi shirka, cewa za su yi an yi shirka da gaske. Su a haka suke kallon sa. Allah kiyaye mu. Kuwa kallon da muke masa irin wannan kallon, wallahi tallahi, idan za mu ba da rayuwarmu a kan mu samu yawun manzan Allah, wallahi sai mun bayar. To amma su ma ɗin shigantaka ce fa, mu suka raina, mu suka raina. Abin da ya sa na ce mu suka raina, yanzu wannan saboda lokaci a ringa mun sha ba Albidaya wan Nihaya ba ne, sunansa Albidayatu wan Nihayatu na babban malami Ibnu Kathirin. Wane ne Ibnu Kathirin? Shine babban ɗalibin malam Ibnu Taymiyya, yana cikin manyan ɗalibansa da suka rayu da shi. Daga cikin abubuwan da yake faɗa na abin da suke alfahari da shi ya rubuta a tarihinsa, ga abin da ya rubuta a sifili na 9 kenan za a ce, tun da guda biyu ne, shafi na 98, yana faɗa tarihin yadda wannan malami ya yi wafati. Ya ce daga cikin abin da ya faru a wafatin malam Ibn Taimiyya, ya ce bayan ya rasu, jama'a da yawa sun zauna a gurinsa kafin a yi masa wanka, sun karanta Alƙur'ani, wata barraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da ganinsa kawai, wata ƙabilihi da kuma sumbantarsa. Gawarsa za su kalla su samu albarka, kuma a su sumbace ta kuma su kalle ta su samu albarka. Sun man sarrafu ko za a cire wani. Sannan suka tafi. Bayan sun tafi, ya ce wa hadara jama'atun minan nisa'i. Bayan maza sun fita, sai mata su ma suka shigo. Su ma fa fa'alu misla zalika, su ma suka irin wannan abin da wayancan suka yi. Suka kalle shi suka samu albarka, suka sumbace shi suka samu albarka, gawarsa ce. To duk a wuce nan, bayan an cika an masa sallah an fito da shi, ya ce washtadda zihamu, turmutsutsu yayi yawa, wa alqan nasu ala na'ashihi manadilahu wa ama'imahum litabarruki. Mutane suka dinga jefa hankici akan gawarsa da rawani, suna kwanciya suna jefa akan gawarsa, sai ce me? Litabarruki, neman albarkar gawarsa. To aka ci da tafiya, aka ci da tafiya, har aka je ƙarshe, kusa da ƙarshe. Daga cikin abin da ya faɗa ya faru, ya ce wa shariba jama'atun alma allazi fadala min gusli, ruwan da aka yi masa wanka wanda aka rage, to jama'a gurin suka shanye shi. Waqta sama jama'atun baqiyata sidr alladhi gusila bihi, bagaruwar da aka yi masa wanka da ita, ita ma wasu jama'a suka raba ta. Hularsa aka yi lancin ɗinta, ita ma aka sayar da ita dirhami 500. Ya ta karantawa dai ga abin da ya faru, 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 har yabannin da aka yi masa da abubuwa. Shine wannan Albidaya wannan aya. Shi wannan Ibnu Kathir ne, ɗalibin sa ne. Kanka ce mun rawaitowa yayi, zai iya rawaitowa ai abin da yake mara kyau. A'a, da shi aka yi. Kanka ce mun ai ba da san ransa aka yi ba, sai in ce a me yasa ba su hana ba? Za ka iya cewa ai an fi ƙarfin sa, ce to me yasa suka rubuta suna alfahari da shi? Shi wannan Ibnu Kasirin shi aka kawo dan ya kori Jalalaini. Tafsirin sa a nan shi ake son a ce Ibnu Kasirin ne ya fi Jalalaini na Suyuti. Babban ɗalibinsa ne, baka isa ka gaya musu waye Ibnu Taymiyya ba. Dan Allah, kun taɓa ji wani a cikin su ya ce masa mushriki saboda wannan aikin?
Za su yadda a cire shi daga cikin marji'insu? Ba za su yadda ba. To mu me yasa mu kuka raina? Yanzu da ka fara magana wani bawan Allah an je an nemi albarkar, sai a ce ku mushrikai ne. To ga manyan mushrikai. Kuma ba shi kaɗai ya faɗa ba, duk ɗaliban Ibn Taymiyyah da suka yi tarjama sai da suka faɗi wannan. Abu Umarul Bazzar mai littafin Al'alamul Aliyya shi ma sai da ya faɗa an yi wannan. Ibn Abdul Hadi, wanda shine wakilin da aka sa ya dinga tagitin ɗin Imamu Subki, shine in Imamu Subki yayi magana sai a sa ya mai martani. Shine ya Asarimul Munki yana Subki martani, shi ma sai da ya rubuta a cikin Al-Uqudud Durriya. Ku nuna musu wannan, shi wannan aikin menene, ya sunansa? Sunna ce? In ba sunna ba ce, biɗa ce ko shirka ce, to me hukuncin Ibn Kasir? Mu yi condemning ɗinsa irin yadda ake son mu condemning ɗin bayan Allah nan namu, ko kuma shi ma uzuri za a yi masa? To su ma ku haɗa hadda su ku yi musu uzurin. Gwara shi wanda yawa Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu ya san jikan manzon Allah yawa. Duk rigimar ka ka san Shehu Abdulkadir jikan manzon Allah ne. Dan haka sansa addini ne. In ka yi wa Shehu Abdulkadir, ka yi wa wanda baka faɗa a banza ba. Har Zahabi ya faɗa, ya ce shine alhasibun nasib alhafiz li ahadis jaddihi sayyid al-anami. Saboda haka sansa addini ne, yana cikin addini, san jikokin manzon Allah. Haka Shehu Manzil ya ce, ya ayyuhal anjab wa man lahu bihi al-yaqin wa ya ulil albab وداد هذا الشيخ دين. إذا ندهت السالهين. إذا ندهت سوقوا له الأركاب واسعوا إليه زائرين وأورثوا الأعقاب وداد ذا القود بالأمين. إذا ندهت السالهين. To kan mu shiga kuma wani layin daban, a yi haƙuri abubuwa saboda lokacin mu tafi da gudu. Su sahabbai haka suke kallon da suke manzo Allah kenan. Kuma duk dai gashi nan mun karanta, shi ma da kansa ya gaya musu ana akramul awwalin wal akhirin, ana akramu, ana khairu ashabil yamin, ana khairu sabiqina, ana atqa walad adama. To daga nan duk suka gane cewa dai shi na daban ne. Shi yasa idan ya aski suke kokawa akan gashinsa. Al-Imam Muslim ya kawo in yi aski da kansa yake rabawa a sha'arata wa sha'aratayn, wani a bashi gashi ɗaya, wani a bashi gashi biyu, gwargwadon girman ka. In suka samu gashin ya suke da shi, zuwa suke su adana. Imam al-Bukhari ya faɗa sai da Ummu Salama tana da gashin, idan mara lafiya ya zo sai a jiƙa masa, ana bashi sai ya warke. Khalid dan Walid shi kuma ya ɗinke nasa a cikin hula, Hakim a Musaddarak da sauran malamai. Duk sanda za a yi yaƙi sai ya sa hulan nan sai a ga nasara. Kawai nan suka ga an nemi wannan tsoho hula an rasa. Ya tada hankali sai an nemo ta, suka ce akan hulan nan aka yi ta nema, aka yi ta nema, sai da aka samo ta ya nuna musu ita ce sirrin nasarar. Ya ce gashin Annabi sallama ya sa a ciki na gaban makwarkwada ya ɗinke. Haka suke yi, sa Limamu Ahmad ibn Hanbal duk suna da shi haka, saboda sun san me gashin na daban ne, saboda haka gashin ma na daban ne. Allah mun gode maka da kai mana baiwa da shi a Kano. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Kaga masu sharrin ma da suka tashi basu iya ba, suka ce wani mutumi a Sudan wai ya kawo. Kaga daga nan za a ce subhanallahi, Sudan kuma ba daga Sudan ba ne. Kaga tun daga nan tarihi ya kare, bi kamata a kuma karɓar zantansa ba tun da makaryata ne. Allah ya mana muwafaka. Mun zo mu maimaita wannan magana ba mun gama da ita. Ita wannan rubutu ma za mu yi mata ko liman amma yi za a karɓa, ta an ba fara takarda za a ci gaba da shi kuma littafi za ta zama. Allah ya ba mu albarka annabi. Abu na gurguje a kusa da ƙarshe, na sauri sauri saboda ga malamu suna zaune. Hadisin da al-Imam Muslim ya kawo na shi wannan zan faɗi lambarsa saboda muhimmancinsa. Hadisi na 2069. Sayyida Asma'u Ta samu jubba ta manzan Allah, ko a faɗa da inda za a iya ganewa a ce riga, a gurin Nana Aisha ta same ta. Ita wannan rigar ta faɗa ya suke da ita, ta ce fa nahnu naqsiluha lil marda yustashfa biha, wanke wa marasa lafiya muke yi su sha. Yustashfa biha ko billahi yustashfa me biha, ana neman waraka da wannan rigar ta manzo Allah. Da yake masu hankali ta gaya wa da mahaukatan yanzu ne ta za su yi, hajiya kin yi shirka, uzu billahi, ba a neman waraka da riga, ki nemi waraka da allazi wa idza maridtu fa huwa yashfin, sai dai ki je ki nemi waraka a gurin Allah. Amma da yake masu hankali take gaya wa sun san ta gane abin da suke nufi, wannan riga kawai sababi take, ba ita ce mai yi ba. Wane ne mai yi? Allah ne. Allah ne mai yi. Annabi ya faɗa da kansa ya ce la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allah ne yake yi, amma ka riƙe sababi zai yi maka. Shine abin da Annabi Yusufu ya gaya wa ‘yan uwansa, ya ce ku tafi da wannan rigar. Suka ce babansu ya makance, ya ce ku tafi da wannan rigar, in kuka je kawai rigar za ku jefa masa. Bai ce ku yi bismillah ko ku yi salati ko ku yi hailala, me ce? Alquhu ala wajhi abi yati basira wa tuni bi ahlikum wa ajma'i. Haka ya ce musu, idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basira wa tuni bi ahlikum ajma'i. To ana jefa rigar ku sai warki. To Allah ya mana muwafaka. Da aka je a gurguje su irin kallon da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. A annabi ne mai daraja, annabi ne mai kima, shi ba su ce masa Allah ba, ba kuma ɗan Allah ba ne, shi bawan Allah ne, bawan Allah ne da yake alfahari da wannan bauta, yana alfahari da ita sanda zuwa. Kuma masanansa ma suke faɗa masa, ya faɗa sanda zuwa ai sosai yana faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce ni bawa ne, inna ma ana abdun. Kuma ya ce ba sunan da Allah yake so a sawa bawa irin Abdullahi. Kai a Alƙur'ani ma an kaji an ce Abdullahi, inda baka ji an faɗo na ba gaba to manzon Allah ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi, subhanallazi asara. Wane ne wannan? Huwa Muhammadur Rasulullah. Dan haka dan an ce abdu ai ɗaukaka ce, masanansa da wannan abdun suke yabansa, da bawa suke yabansa, wallahi ba su taɓa ce masa Allah ba, an rabbu rabbu. Haka Shehu na Bahani yake cewa, ya ce kad alimnahu abda maulahu haqqan laysa lillahi wa da shuraka'u. Shi bawan Allah ne. In ka ji wani ya ce masa Allah, to wallahi guluwi yayi, kafirci ba sa shi ba, ba sunni ba ne kuma ba sufi ba ne. Su baye ba su taɓa cewa manzon Allah Allah ba. Da suna cewa manzon Allah Allah ko suna cewa wani Allah Allah, da Ibnu Taymiyya bai yi wasiya a binne shi a makabartar su ba. Sunan makabartar da za a binne shi ce a binne shi sunan makabartar me? Maqbaratu subiya. Allah ya ba mu albarkacin su. Dan haka a daga cikin girman sa haka Allah ya nuna mana wato kan mu ce za mu raba shi da bawansa. Eh, kan mu ce za mu raba shi da bawansa. Kan mu shiga cikin innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Sai Allah ya ce ulaikumul kafirun haqqan. Ya zaka ringa raba Allah da masoyinsa? Ai masoyi sai masoyinsa, sai daga ba su tare. Haka ya koya mana Alqur'ani, ya ce innama waliyukumullahu, sai ya ce me? Wa rasuluhu. Zai ce wa man yatawalla Allah, sai ya ce me? Wa rasulahu. Wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah, sai ya ce me? Wa rasulihi. Fa aminu billahi wa rasulihi wa adi'u Allah wa rasulahu wa adi'u Allah wa rasulahu wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raji'un wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Haka yake faɗa. Saboda haka lafazi ne kawai na ishtiraki, amma ba a ce masa Allah ba.
Allah ka ba mu albarkan manzan Allah. Allah ka cika zukatanmu da san manzan Allah. Allah ka amfane mu da soyayyarmu da annabi. A na yi tambaya yanzu, in aka ce wa yake ƙara wa mutane imani, wa za mu ce? Allah ne. Amma alƙur'ani gashi Allah ya ga mana ayoyin alƙur'ani suna ƙara imani. Iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. To ayoyin su suka ƙara imani? A sababi suka zama. Shi kuma sababi ba mai kore shi, ba mai korewa. Allah ya mana muwafaka. Da aka wallahi mu cikakkun wahidai ne. Irin tauhidin mu ma shine irin tauhidin gaskiya. Mu a tauhidin mu na iyayenmu su baye ba sa ganin wani Allah a cikin komai. Mus'arabtul ilaha lam ara ghairan wa kadha al-ghairu indana mamnu. Komai ya same su Allah ne, da samu da rashi da daɗi da rashin daɗi duk daga Allah ne. Ka zauna da su, sune suke hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ko illallah da akwai hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi illallah ala Muhammad sallallah la ilaha illallah hasbi rabbi ma fi qalbi ala Muhammad sallallah. Haka aka yi ta koya mana, shine sirrin da aka ce mi ta zikiri duk motsin mu mi la ilaha illallah. Lan tara ilahakal mahnuna ma lam takun bi zikrihi majnuna. Kowanne anan yana hailala sama da 166. Ilimi faɗi ne da shi. Jiya malam Danti ya fito mana da ashe wannan 166 nan ashe lazimin manzan Allah. Wata riwaya ce da wasu riwayoyi ya haɗo su sai suka tashi 166. Za mu rubuta shi a shafi, za a kan shi Allah ya sa a rubuta. Mu ne masu iyayen da sai da suka bi kowace hanya suka ƙure ta, ta gabas suka kai, ta yamma suka kai, ta ko'ina sai da suka taɓa ta, suka buga ta falsafa, suka buga ta safsada, komai suka duba. A ƙarshe suka gane ba kowa sai Allah. Suka tabbatar da cewa hakikanin tauhidi shine gaskiya. Shine suke gaya mana gashi nan a ƙasida shi Ibn al-Faridi, tufdika muhjati allati talifat bi sanda zuwa tufdihi muhjati allati talifat wala mannun alaihi li'annaha min malihi. Ko soja tufdihi muhjati allati talifat wala mannun alaihi li'annaha min malihi ma bayna lilmunhana wa zilalihi ضل المتيم واهتدى بضلاله. Wallahi wannan tauhidin shine alama qamin tauhidi. Tauhidi ne a mataki na mushahada, ba sama da shi. Wallahi ba za ka gaya musu tauhidi ba, ba wanda zai gaya wa iyaye su bai tauhidi. To a ƙarshe na ɗan ba da nasihohi a kan littattafan tauhidi, saboda tauhidi nan da ake ta cika baki da shi. Dama dai mun san mabadi ina mu na tauhidi na gida. Mutum ya yi ƙoƙari ya je makaranta ya fara daga asali. Su ma rashin asali ne yasa suka faɗi. Da suka tafi su sai zama kamar hayaki ba ƙasa, sai suka faɗi. Fara daga asali, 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 asali a suran nan a koya ma tun daga farko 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 tafi. To in ka yi nisa duk ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan rubuce-rubuce, ka samu ka iya su Ummul Barahin da kaɗan sama sama, ka iya wusta sugura, wusta kubra, ka zo ka yi nazuminta. To akwai wasu littafai da in ka same su za su taimaka maka. Akwai al-asma'u was sifat na al-Imam al-Baihaqi, akwai al-i'tiqad nasa, akwai usuluddin na al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi da al-farqu bain al-firaq, akwai A aqidatu dahawiyya, amma ka kula kakka ɗauki kowane sharhi, ɗauki matanin zalla, saboda sun ɗan shiga cikinsa sun yi wasu ayyuka da in ba kowa ne ya samu majingina ba sai ya faɗi. Akwai usu qawaid al-aqaid na cikin Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, sai maqalatul Kausari, Malam Kausari yayi wasu maqalat suna da fa'ida sosai saboda yanayin karatu na zamani. Sai abin da zan cike da shi na ƙarshe, an haifi manzon Allah sallama da shayi abin kwallacewa idaniya, haske yana bayyana a gare shi sallallahu alaihi wasallam, da kwarjini yana mai daga idanuwansa zuwa sama. Ku ci gaba da biya yara wannan. Hakika an haife shi wankakke, abin sha, abin kwallacewa, haske yana bayyana a gare shi da kwarjini, yana mai daga idanuwansa zuwa sama, sallallahu alaihi wasallama. Sai darasi na uku, Malam Harun Rashid ne, Allah ya saka masa alheri. Abin sha, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Ka ji lafazi mai kyau, ba rashin ladabi, ba rashin albarka, tsab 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 an fita. Sai ka kai inda zaka ka san ma me abin sha din, har muka iya karatun mu gama baka san me abin sha ba. To abinda Maulana Ali ba yake faɗa ran Juma'a, shi masoyi komai kankantar dalili in ya same shi a cikin masoyinsa riƙewa yake. Misali, za a ce budurwarka ta wuce ta nan, sai wani ya ce hararaka fa take, sai ɗaya ce a wallahi kallon soyayya take masa. Sai mutum ya sai yadda wai kallon soyayya ne ko hararar ce, kawai a yi mai tawili ya karɓa. To idan kaga mutum yana laliban sai ya raunana dalili, wallahi ƙiyayya ce, ko ya sani ko bai sani ba. Abinda Imam Suyuti ya faɗa kenan, muna maganar iyayen ma'aikin, magabatan ma'aikin Allah. Ya ce ga hadisin na kawo, Allah ya raya su, aikantu anna aban nabiyya wa ummuhu ayahuma rabbul karimul bari hatta lahu shaida bi sidqi risalatin, ya ce saddiq ko sallim fa tilka karamatul muhtari. Yace na yadda Allah ya raya su. Ko ka duba hanyoyin isnadin hadisin ka gan shi rarrauna ne, kai ka ga rauni. Sai ce hazal hadisu faman yaqulu bi da'fihi fa huwa da'if. Adala hakikata hadisi. Duk wanda kaje ce ai ra'ibi ne, ai ra'ibi ne, shine ra'ibin dan ba a faɗi abin da ransa yake so ba ne. Yanzu nan a wayata, saboda dai dattawan iyayen na so a ce mu matasa ne, da na kunna muku wani babban malamin sa a nan garin da yau annabi ƙarya. Ya ce annabi ya ce wai a samo ganyen magarya. Ni dai ina ta laliban hadisin nan har yanzu ban gan shi ba. Amma dai ku bi shafin su Malam Abba sun tura muna tambayar su ina hadisin yake. Babu. Shi ya halatta wa kansa. Ya ce wai a samu ganyen magarya, babu. To ƙari akan wannan, Ibn al-Qayyim hadisin da ya buɗe babin littafinsa a ruhu, hadisi na farko, wannan hadisin shi ma mafi ƙarancin abin da zaka ce masa hadisi ne na kusa da ƙarya. Ibn Taymiyyah hadisin da ya buɗe littafin Al-Furqan da shi na farko, hadisin man azali waliyan faqad barazani bil muharabat, ya ce Bukhari ne ka da Muslim, wallahi bas kashi ba, ba ma irin wannan lafazin gaba ɗaya na wani littafin ne daban. To kai mai adalci ma ce ne watakila wahami ya samu. To hadisin gaba da ya kawo na karɓar sa'aru, wallahi wannan hadisin ko isnadin ƙarya bai da shi. Yana nan cikin Alfurqan a kasuwa ana sai da shi bai fi 4,000 ba. Ka je gobe ka siyo shi ka duba hadisi na biyu da ya kawo, wallahi ko isnadin ƙarya hadisin bai da shi. Aka ritsa ina isnadin sai ka ta Ibnu Kasirin ma ya kawo. To Ibnu Kasirin wa ya gaya ma shi ma bai faɗi wanda ya gaya mai. Abin da nake so ku gane shine ba kishin hadisi ne yasa suke ruguza wannan hadisin ba. Inda kishin hadisi ne kafin a zo wannan hadisin kan ku zagi mutane akan suna rawaitan molanka wai ƙarya da shaci faɗi. To ku fara rafkar wayancan malaman naku da suke kawo hadisan da ko isnadin ƙarya ba su da shi.
Shi ko wannan hadisin yana da isnadi. Duk rashin adalcin ka, mafi ƙarancin abin da zaka ce, ka ce magana ce da aka yi saɓani, wasu sun ce eh, wasu sun ce me a'a, wasu kuma sun yi shiru. Wannan sabuwar magana ce dan Allah. Akan Allah, tunda ake karanta mana Barzanji a cikin gidan sarki, akwai shekarar da ba a faɗi wannan ba. Shehu Barzanji ya faɗa, ya ce an haife shi maktunan, abin yi wa shayi. Ko wannan shekarar sai da Maulana Ali bai fassara. Sai ya gaba kuma ya ce wakila khatanahu jaddu ba da sab'i layalin sawiya. Wata magana an ce kakansa ne ya mashayi. Kaga ashe malaman mu duk sun kawo, kuma an san da ita sama da shekara 1000, ba wai kai ka fara faɗar ta ba, bakon abu ba ne. Maganar da ake gaya maka cewa wannan lafazin da kai kayi rashin ladabi ga manzon Allah, kayi rashin ladabi ga manzon Allah. Kuma zancen ba mai wa wanda ya sai canja shi. Ai ana haifa ƴaƴan arna ma ana haifa su. Wannan kafin ka tafi ma maganar lafazin, wannan jahilci ne. Yanzu saboda wanda ba musulmi ba Allah ya ba su abu, shikenan sai a soke darajarsa a gurin annabawa. Dan nan nake faɗa, menene kololuwar daraja Annabi Isa? Raya matacci. Da kansa yake faɗa wa uhil mauta bi idnillah. Allah ya ba shi baiwa ya raya matacce. Amma raya matacce abu ne mai sauƙi a gurin jujal. Hadisin Bukhari, shi irin rayawar da yake mata za a kira mai matashi mai ji ƙarfi, sai ce a tsatsaga shi da wuka a daddatsa shi. In aka daddatsa shi sai ce kai tashi, sai ya tashi. Yanzu saboda jujal yana raya matacce sai mu kore darajar daga Annabi Isa? Ba zai yiwu ba. Ashe dai lihajatin ma akwai dai abin da ake so a faɗa. Balle hadisi ba gari yake tsakani da Allah kan cinye lokaci, bara kawai in karanta. A ka ɗauki abin da malamai suka faɗa kan wannan hadisin. Ibnu Hajarin al-Asqalani ya inganta ya saha hassana shi a cikin littafinsa Lisanul Mizan. Lisanul Mizan na Ibnu Hajarin ya hassana hanyar Diya'ul Maqdisi. Akwai ɗaya hanyar da ya kawo a cikin Lisanul Mizan, sai ce matsalar ta kawai shine a cikinta akwai Nuhu ɗan Muhammadul Aili, sai ce Zahabi ya raunana shi. Ana tare da ni? Wai Zahabi ya raunana shi a cikin Mizanul Itidali. To sai ga abin zai jamu, amma dai ga Mizanul Itidali. Ɗauko mai Zahabi ya ce a kan Muhammad Nuhu ɗan Muhammadu Al'aili. Abinda Zahabi ya soke shi da shi a cikin wannan littafin zai cewa ya wai rawa anil Hasan shibhal mawdu'i, wai yana rawaitar hadisi daga Hasan ɗan Arafa mai kama da mawdu'i. Haka kawai ya faɗa Zahabi, shibhal mawdu'i. Bai kawo ina hadisin yake ba, bai kawo ya gaya masa ba, bai kawo ina ya ji ba, kawai sai suka yi condemning ɗin hadisin. Bayan kafin Zahabi ba wanda ya wansa wannan sukar, duk malaman da suka zo kafin Zahabi inganta shi suka yi. Ibnu Hibbana a cikin Siqatu ma ya sa shi Nuhu dan Muhammadu Al-Aili. Dara Kudini bai magana a kansa ba. Ka duba maganganun da malamai suke, saboda haka a kansa shi kansa wannan hadisin na Anas ɗan Malik, wato da ake cewa min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan wa lam yara ahadun sawati, shi ma mafi ƙarancin abin da zaka ce masa cewa zaka yi masa hasani ne, saboda sukar da Zahabi yawa wato Nuhu dan Muhammadu Al-Aili bai sauke shi da dalili ba, cewa yana rawaita shibhal mawdu'i, to ina inda yake rawaita? In bai kawo ba sai a yi amfani da wato abin da Ibn Hibban ya sa shi a cikin Siqatu, zance ya kare. Ɗauki abin da wannan babban malami ya faɗa, wato Shehu Yusuf Sali a Shami, a cikin lissafinsa Subul Hudawar Rashad Nasira ɗin nan, ya faɗa a babi na 8, ya ce an haifi Annabi da shayi. Ya kawo hadisin Anas dan Malik, ya ce rawahu Dabarani, Dabarani ya kawo da Abu Nu'aymin da Ibnu Asakir ta hanyoyi daban-daban. Ya ce Hafiz Diyauddin al-Maqdisi ya inganta shi. Inda da mutunci mutum yana son manzon Allah da gaske, wallahi kana gaya masa kace Diyauddin al-Maqdisi ya inganta shi, wallahi zai shiru. Saboda shi Maqdisi shine wannan mai Muktara ɗin, shi ya littafi da aka ce an yaba masa tunda aka yi Dara Kudini ba kuma yin malamin hadisi irinsa ba.
Shine Suyuti ya ce iltazama siha, ya inganta wa kansa, sai ya tabbatar wa kansa sai littafi mai, sai hadisi mai inganci zai kawo. Har Ibnu Taymiyya sai da ya faɗa ya ce ingantawar Diyauddin al-Maqdisi daidai take ta Imam Tirmidhi. Zantuka ne na malaman hadisi da yawa an kabi su akan Diya'u. Ka ɗauko Siyaru Alamin Nubala ya ban da Zahabi ya masa. Idan mutum yana son manzon Allah da gaske, ko iya wannan hujjar ta shi Diyauddin al-Maqdisi ya riƙe, wallahi ta ishe shi. Banda maganganun da su hakimu suka yi akai, ya kawo maganganun anan, ya ce wato Ibn Sa'adin ya kawo, har Malam Mugula ɗaya ya inganta sanadinsa a cikin littafin Dalailin Nubuwa daga takan Abdullahi dan Abbas. Ibn Asakir ya kawo, da ya dinga kawowa, ya dinga kawowa, ya dinga kawowa har izuwa ƙarshe. Abinda masana Allah suke faɗa in sun zo irin wannan, yanzu kalli Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi a cikin Al-Ilal al-Mutanahiya littafinsa ya faɗa abinda ya ce wannan hadisin min karamati ala rabbi da yake bayani akan an haifi annabi da shayi, ya ce duk na ba hanyoyin da zan inganta hadisin nan, ya ce ban same su ba. Ibn al-Jawzi, to bara ku ji harshen malamai masu hankali. Sai ya ce qultu wala shakka annahu wulida maktuna. Ka ji ba abin da ya ce, yayi bayanin raunin bai ga inganci ba, amma sai ce kai wallahi la shakka annahu wulida maktuna, kawai an haife shi da shayi, ko da bai samu wannan hanyar ba, yanda maganar take nuna girman annabi kuma ta yalwata a cikin mutane, yace baya kokonto akan wannan, wallahi an haifi annabi da shayi. Sai ce ghaira anna hadal hadith la yasih, duk da hadisin bai inganta ba da shi wannan marwaci yace, amma wallahi shi ya yadda an haifi annabi da shayi. Wannan shine harshen masoya. Haka Qutbuddin al-Khadiri shi ma ya faɗa, ya ce ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, sai ce amma waccan magana ta farko ita ce amsalu. To sai masoya su yi maka uzuri su ce da gaske kana son manzon Allah, amma a kawo magana ga ɗaya ga ɗaya ga ɗaya, ga kafi karkata zuwa kai wadda za ta rage darajar da wadda za ta yi suka ita kake so, dole a ce mamakin annabi. Shi yasa in wallahi ko yau sai da ne wasu malamai kamar guda shida addu'a, kuma 'yan salabiyan ne wallahi, saboda na ce yadda suka yi iyayen annabi kara, Allah kai musu kara a duniya da lahira, ka ɗora su akan daidai. Suka ce kai zancen kai magabatan ma'aikin Allah inda ba aljanna ba, wannan zancen banza ne. Suka yi watsi da maganar, ƙarara suka faɗa. Wallahi wannan abin da suka yi ya burge ni. Akwai Malam Aminu Daura, akwai shi kansa shugaban Izalar ta Kano, har huɗu ba yayi kusan zage-zage akan masu cewa iyayen annabi suna ba su aljanna. To akwai su, akwai su, akwai su, sun kai guda biyar ko shida. Na ce Allah kai musu kara, ka dawo da su daidai, saboda abin da suka yi iyayen annabi, budiyat khamsatu sayyibatu bil khamsati in kana likirami bi dawo. Amma wanda kiyayya ce ta cika zukatansu, wallahi ba za su yi wannan karamcin ba. Ga ayi alqur'ani ana kawo maka, ga hujjoji, ka ɗauki wannan ka ajiye, wallahi ba za su yi ba, saboda su sun fi son abin da yake na suka ɗin. Ayyoyi shayin ma ba wani yabo bane, ta waya ce, ƙarya kake yi. Har yanzu a unguwar aka haifi yaro da shayi ana munna.
An nuna shayi.
Na daban ne, har yanzu abin daraja ne. Saboda haka a ɗaliban ilimi na ba su shawara su duba shi Subulul Hudawar Rashad, su kuma bi Qastalani a cikin Mawahibul Ladunni. Al-Imam Qastalani yayi bayani, Allah ya saka malamai da alkhairi. Abinda zan ciki na ƙarshe da shi shine mutane su kiyaye ganin hadisi na Annabi sallama kawai su ƙaryata shi, irin yadda waɗannan suke yi. An kawo falla ta annabi saboda mahaukaci ne, ya ce ƙarya ne, molanka, shaci faɗi, ba aya ba hadisi. Na ce Allahu akbar, Najeriya ta lalace. Ai da ko da ba komai sai iya magana Shehu Usmanu, da Shehu Usmanu ya ce ya yarda an haifi annabi da shayi. Wani ya zo ya kalli ya ce duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ya yi molanka, shaci faɗi, ya kamata a hukunta shi da wannan. Shehu Usman ya ce qad jaa makhtunan khitana ilahihi qad udda qad usurrata ahmadi Allah la
ilaha illa Allah.
Iya wannan maganar, da Najeriya tana da gata, da sarkin musulmi zai tsaya kalli wannan abu, wallahi shi kaɗai ya isa ya sa a ce an ɗauki mataki. To amma tun da haka aka zaɓa aka ci gaba, to gashi nan ga manyan malaman, Allah ya ƙara musu lafiya. Ga Professor Mai Bushara, Prof, ko bacci kake aka ce ma Prof, ya ka ji takunanka? Kuma professor fa da ma'anarta, ba irin professor da ta zama yanzu kawai gata nan gata nan ba. Don wani da aka bashi associate professor, wallahi sai da ni hawaye. Ka san wani tuno mala ya faru ce, wallahi sai da ni hawaye. Na ce yanzu wannan wai shine associate professor. Mala ya na ɗauki muru sadi nasa, muru sadi 03 na sa a gaba kawai arabiya aka yi wa hidima a muru sadi, wallahi sai da ni hawaye. Malamai sun tafi, rijalin ilmi sun yi bari da ilimi, suna can ƙarƙashin ƙasa gunsa Allah. To rashin su ne yasa yanzu wayannan mashirmatan suke ganin su ne malamai. Aka ce malamai ku zo ku yi masa faɗa, so ake a gyara, saboda su gwamnati, ita gwamnati ba ta son hayaniya, zaman lafiya shine daidai a gurinsu. Me aka ce malamai su yi? Ku yi man nasiha. Aka zaɓo dattawa, wadda can dattawa su yi man nasiha, saboda abin da muke zargi na rashin adalci. Sai wasu a ciki suka zame suka je suka kai masa leakage ga abin da za a yi, saboda su wakilansa su shi suke karewa ba annabi ba. Suka zo da yara. Takaici na ba san za a yi ba, daga su Dr. Bilal ba su za a je da su ba. Ya sai dan Allah dan annabi, yanzu Professor Mai Bushira yana magana, wani mashirmacin yaro zai dinga magana yana da ita, yana hakiki cewa saboda me? Ya ga dattawa ne, ya ga dattawa ne. To shine kuma ana gama bayan an man nasiha gyara gyara, sai kuma suka ɗau hayaniya wai sun kura malaman ɗariƙa. Ƙarya kuke. Ko a mafarki aka ce kun kura malaman ɗariƙa, ku kanku za ku tashi ku daki sama ku ce ƙarya ne. Saboda kura malaman ɗariƙa ai kura addini ne, wallahi kura addini ne. To su waye masu addinin? Akwai inda su suka kai addinin ne? Babu. To canjawa wannan yasa wasu suke zaton wai wani abu akai. Wallahi ba abin da aka yi, ba ƙure su suka yi ba, kawai kira su aka yi a tattauna, shi kuma ya zo da littattafai yana ta zantuka kaza kaza kaza, kuma zancen da yawa ma da ya ba haka bane. Kuma ko goban sun shirya muna gayyata su, za mu sake wata. A nan zan lissafa, zan rufe ido na lissafa mutum biyar in sun shirya a zo a sake wannan zaman. Ya ci mutuncin manzon Allah, ya tuba wa Allah. Maganar shayi kam dawa wannan ma an ɗan yi saɓani, wani ita maganar shayi, maganar kwalli kuwa an haifi annabi da kwalli, wannan kan ba saɓani a kanta, ba saɓani a kanta. Wallahi har a Taura an rubuta annabi sallama abun kwallacewa idaniya ne, har a Taura. To lokaci ne wallahi ya ƙure, amma dai ga ta a gabana na rubuta. Ibn Abi Hatim ya kawo, Tirmidhi, Hakim, Dabarani, Jabir ibn Samura da waye duk sun daga Jabir dan Samura akalul ainain, an haife shi abun kwallacewa idaniya daga kudurar Ubangiji. Da ka sifanta ka ce wai ƴaƴan tumakai ko ƴaƴan waye, wallahi wannan rashin ladabi ne ga manzon Allah, rashin sanin girman annabi. Saboda haka mu ci gaba da lazimtar waɗannan gurare da irin wayannan tarurruka, ko ba komai za mu yi wa zuciyarmu caji. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya cika zukatanmu da san annabi. Na ja karatun da yawa, a to zan takaita saboda na san za a yi ta sa albarka. Yanda malaman nan ba za su gaji ba, na tabbata kuma ba za ku gaji ba. Za a yi ta gaya mana darajar manzan Allah. Wani abu rabin minti da nake son faɗa, rashin matakin da rashin dakatarwar da rashin saitin. Mu yanzu ko dokar wa'azin maza ai muna maraba da ita, An kai lokacin da za a yi ta kuma, saboda abin ya fara wuce gona da iri. Da ba a saita ba, sati ɗaya da yin wannan abin, sai kuma ga shi ma ya sake dawowa, sai ya hau mumbari, sai ya kuma kwata irin wannan. Gashi nan ana tasawa, yana magana a kan manzan Allah, yana ɗaga hannu yana nuna haka, kamar za ka yi magana a kan Malam Sakiu, na gaya maka haka haka, na ja kunnanka, ya kama kunnansa ya yi kashedi. Wai fassara alkur'ani zai, wai la'in ashrakta la yahbatanna amaluka, wai wannan zai fassara, shine yake wannan kashedin. Abu mafi muni daga wannan kuma na gurin suka yi kabara. Ka gane ai, bi ma'ana ko faɗa ake wa shugaba alaihi salatu wasalam an gaya masa wannan, to kenan sai ai kabbara. Wai su wakilan Allah ne, tauhidi suka zo su kare, saboda haka za su tabbatar da shi har akan shugaba din su za su yi tauhidi.
Karamakallahu. Bayan mai magana ne.
Allah gafarta mana.
Ubangiji ne yake magana da bawansa ma?
Ubangiji yake magana da bawansa.
Shi Ubangiji jiki ne da yake yin haka?
To shi yake fasarawa, yana nuna hannu, yana jan kunne, na gaya maka, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kuma wai da yawa inda za ka san gari ya lalace, wa wannan ba komai ba ne. Wani sai ce ai shi bai gama mai akai ba, ko a cikin sa bai gane ba, saboda ba ladabi. Allah kai mana afuwa. Allah ka gani iya abin da za mu iya kenan. Allah kai mana duban rahma. Allah ka saka wanda suka shirya wannan taro da alkhairi, Darul Qadir social media. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Abinda muka yi daidai Allah ya sa a mizanin Annabi alaihi salatu wasalam. Abinda ke na kuskure Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.